Bismillahir Rahmanir Rahim. Matar Asim. Bayan gama wayar nasu, ya ɗaga hannu sama ya furta, "Ya Allah, alhamdulillah, na gode maka, na kuma godewa wanda ya min sanadin asarar takarduna. Duk da na samu ɓacin rai a lokacin, wallahi na yafe masa yanzu har cikin raina. Na yafe tun daga sanadin faruwar lamarin ya haifar da samun alkhairin da ban taɓa tunanin samun sa ba. A cikin lokaci kalila na mallaki two companies nawa na kaina, ba kamar da can ba da nake ƙarƙashin kamfanin wani. Ga kuma kamfani na uku na haɗaka ya kusa kammala. Banda mail da muke da shi da ƙananan shops a tare. Ka ni kam na gode Allah. Fatan Allah ya ci gaba da tsare ni da sharrin maƙiya na fili da ɓoye." Ya sauke hannaye cikin amsawa da amin, yana mai jin daɗin nasarorin da yake ta samu a rayuwarsa. Ɗakin Amira ya koma, amma sai ya tadda yadda ya ajiye kayan tea ɗin haka ya tadda su. Gabansa ne ya faɗi. Kada fa a ce yarinyar nan guduwa ta, ya ce hakan cikin ransa. Da sauri ya tura ƙofar toilet, ya ga wayan bata ciki. Da gudu ya sako zuwa downstairs yana ƙwalla mata kira. Sautin kiran da ke yi mata ne ya tashe ta. Tsaki ta ja tare da gyara kwanciya, ta ɗauko filo ta rufe kunnenta. Tana jin sadda ya fice a fusace a yadda ta jiyo hon ɗin da ke zabgawa gateman. Ɗan wahala, ko uban me zai yi masa oho. Ta furta tana mai sakowa ta nufi toilet. Jona hita ta domin sake shiga ruwan zafi, saboda har zuwa lokacin wurin na yi mata zafi amma ba sosai ba. Ikon Allah kaɗai ya kai Asim gida. Gidan Umma ya soma shiga, ya same ta zaune tana kallo. Zubewa ya gabanta ya gaishe ta. Amsawa ta tana ƙare masa kallo. Tamkar zai yi kuka, ya ce, "Dan Allah Umma, ki yafe mun, ki bani matata mu tafi. Na san tana wurin ki." Asim, bayan neman matan banza ashe har da ƙwaya kake watsawa ba mu sani ba. Umma ta furta cike da takaici. "Umma, ku yafe min, ba dan ni ba, amma wallahi ba na shan komi, kuma wancan rayuwar da na yi kaddara ce, na tuba da jimawa. Buri na shine da ku taya ni da addu'ar ku, domin na san addu'ar iyaye baya faɗuwa." "Insha Allah za mu taya ka, Muhammad Asim. Allah ya mana jagora ya kuma yafe mana kurakuran mu." Abba ya faɗa haka yana mai tashin sa tsaye. Fadawa jikin Abban yi, hawayen daɗi na zubo masa. Firgicin da yake ciki sai ya kauce, farin ciki ya maye gurbinsa. "Umma, ke ma kin yafe min?" Ya ce cikin salon shagwabarsa. "Dama ba riƙe ka ba, yaron Amminsa." Ta amsa masa cikin kau da kai gefe. Da sauri ya saki Abba ya nufo ta zai rungume, ta ɗaga masa hannu tana jifarsa da harara. Dariya saki yana kallon Abba, shi ma dariya ne tare da barin wurin yana mai cewa, "Dija za ta taɓa sanjawa ba ai. Kunyar Fulani a jininta yake." Murmushi Asim ya zauna a gabanta, ta ce, "Me kai wa mamana da ta gudu?" Cikin rawar baki ya ce, "Allah Umma, ban mata komi ba, ko ta ce miki na yi mata wani abin ne? Ka ni fa ban ganta ba, domin bata zo nan ba, sai dai ko wurin amin ku ta nufa." Bai tsaya jin ƙarshen maganar umman ba ya fice da sauri. Girgiza kai ta farta, "Aure mai sanja mutum. Allah ya ƙara haɗa mana kanku, albarka ya cika rayuwarku tare da na sauran 'yar uwanku baki ɗaya. Amin." Amina haɗawa Abu lunch, ta shigowar Asim yana kiran sunar Amira. Mamaki ne ya kama ta. Fitowa ta tana cewa, "Lafiya kake ko yaro na?" "Ami, ina Amira ta? Ina mama na kuma? Wannan wace irin tambaya ce haka, yaro na?" "Ami, ban ganta ba. Ta gudo ko kuma wani ya zo ya sace min ita. Kuma wallahi ina son ta. Ina son ta sosai Amina. Ina son ta na ce maki." Ya zube gaban kushin, hawaye suka zubo masa wanda shi kansa bai san sadda hawayen yake zubarwa ba. Ya san dai zuciyarsa ta yi rauni, ba za ta iya jurewa rashin ta ba. "Subhanallah, ina mai gadin naka da har aka ɗauke ta?" Tsamyai sai kuma ya miƙe zai fice. Ami ta sauran kamo hannunsa. "Ami, mantawa ne ban tambayi Baba Habu ba. Sam duk hankali na yayo nan, ina ganin kamar nan ta yi." "Oke, to maza ka je ka tambaye sa da kuma duba ko ina da kyau na gidan. Ina nan biyo bayan ka ba da jimawa ba." "Tam Ami, sai kin zo." Ya fice da sauri. Yana isa tambayar mai gadi ya tabbatar masa da Amira bata fita ba, haka babu wanda ya zo tun fitarsa. A zafafe yake kwalla mata kira amma shiru babu amsa. Alhalin tana jin sa da lokacin mati da egg wanda ya haɗa mata ke sha hankali kwance. Haka ya tabi bulayen duba ta tare da kiran sunanta, amma tana jin sa ta ki amsa masa. Shi kuma ya shafa a san bai kawo ya duba room ɗin da ke cikin falon downstairs ba. Ci gaba da duba ko ina na gidan, still bai ganta ba, sai dabarar kiran wayar ta ya zo masa, amma sai ya ji ringing a cikin ɗakin ta. Kawai sai ga Asim zube saman kneel nasa a falon downstairs ɗin.
Ya saki kuka yana mai buga goshinsa cikin kushin. Faɗi yake, "Wallahi ina son ki Juwairiya, so mai tarin yawa. Me yasa zaki min haka? Ina kika shiga ne matata?" Jin gunjin kukansa ne yasa ta miƙe jikinta ya ɗauki rawa, domin ita tsoro ma lamarin ya bata. Jin ƙato na kuka sai ita ma ta fashe da kuka. A tunaninta cikin iyayensu ne wani ya rasu. Salati da Ami ta sanya cikin tafa hannayensa ne ya ƙara ruɗa Amira ɗin lokaci guda. Cikin sanda ta buɗe ƙofar, Ami ta hango Asim sunkuye gabanta. Magana take masa cikin ɗaga murya. "Wannan ai shashanci ne da wulaƙanci kai kake sanyi. Mace akan mace kake irin wannan abin kunyar? Ka bani kunya wallahi yaro na. Gani nake tamkar sanja man kai akai. Jarumin maza mai nuna jajircewa akan lamara, amma wai yau sai gashi zaune yana kuka cikin balum kuma akan mace. Kai tir da wannan lamarin naka kam. Ina mai umartar ka da ka tashi ka nuna min jarumtarka tun kafin in saba maka." Maimakon amsa umarninta sai ma riƙo kafarta da cikin cewa, "Ami, ba laifina ba ne, laifin zuciyar ta ce. Bana da jarumta in dai akan ɗiyarki ce. Dan Allah ki taimaka min na ga ɗiyarki. Ba laifina ba ne ba, ita ce ta ki tsayawa har na bi ta da ƙarfi." Da sauri Ami ta ɗaga masa hannu domin yanzu ta gano bakin zaren. "Please Ami, forgive me. Ban ƙetare umarninki ba, kasa jurewa ne." Ya kuma cewa cikin zubar hawaye. Chest nasa na yi masa zafi sosai. Dafe goshinta ta cike da takaici gami da kunyar zancensa. Juya masa baya ta carab, idanunta ya sauka kan Amira. Kallo tsaf ta yi mata, a take ta gano hakikanin zancen Asim. Takawa ta soma yi don zuwa inda take tsaye. Sai lokacin Asim ya farga da Amira. Ai kafin Ami ta isa shi ya kai. Bai jira komai ba ya kai mata runguma. Ta yi hanzarin kaucewa faruwar hakan kuwa ya ko tafi a bazata gum. Sautin da buguwar goshinsa ya ba da kenan. Yayo baya da fai da wurin jiri na ɗibarsa. Ami ta yi saurin tallafe sa tana sakarwa Amira wani kallo da ya hautsina mata 'yan hanji. Saman kushin ta kwantar da shi yana mai jin tamkar ɓarin kansa ta hagu zai fice daga cikinsa. Cikin lokaci kalilan Ami ta bashi dukkan taimakon da ya dace. Ganin bacci na son ɗaukarsa sai ta kuma kama shi zuwa sama har cikin bedroom nasa. Ta kai shi yawo bed yana mai cewa, "Na gode Amina, batan Allah kada ki mata komi, tsautsayi ne, bata san zan buge ba." "To na ji sarkin soyayya, yanzu da kai barcinka, an jima zan bawa Abdul magani ya kawo ma saboda zogin, dan nasa kafin ka tashi barci kumburin zai sauka." "Tam Ami." Daga haka ya kulle idanunsa. Fitowa Ami ce tana mamakin sauyin lamarin nan. Inda ta bar Amira ta anan ta dawo ta same ta. Kallanta kawai ta tsaya yi tana ayyana taurin kai irin na maman nata. "Ami, ni na san tun da jimawa kin daina sona, yaron ki kawai kike so da ƙauna." Korafin ta ya dawo da Ami tunanin da ta faɗa. "Mama na, ki ji tsoron Allah. Wallahi ina tausayin ranar da haƙƙin yaro na zai kama ki." "Ami, me na yi masa? Dan kawai ya kira ni ban amsa ba sai ya zama laifi?" "Laifi babban makuwa mama na, saboda tun daga ranar da aka ɗaura miki aure da shi ya hau wani babban matsayi da ya fi maki mu iyayenki da dukkan wani mahaluki da aka halitta. Kin ga kenan dole ne in ya kira ki da ki amsa masa cikin gaggawa in har kina son samun gidan aljanna. Shiru ta tana matsar kwalla don ita bata ga wani laifin da ta yi masa ba da har za a sanya ta gaba da wa'azi. Ki duba ki gani mamana, rashin amsawar naki abin da ya haifar masa da tashin hankali wanda ya soma zargin kin gudu ne ko an zo an sace ki. Kin sa shi zub da hawaye, wallahi in har baki roƙe sa gafara ba sai kin haɗu da azabar Allah kan alhakinsa da kika ɗauka. Ami, ai shi da ya sanya ni kuka bai yi tunanin cutar da ni yake yi ba lokacin da haka ni ma ramawa ne, kuma wallahi in har bai fita hanya ta ba yanzu ya fara zub da hawaye. Amira, ashe baki da kunya ban sani ba? A gabana kike faɗawa mijin aurenki irin waɗannan kalaman cikin rashin ɗa'a tamkar wacce ba ta tarbiyya? To ki duk abin da kika ga dama, ba mai hana ki. In kin so kanki yanzu ki tafi ki daɓa masa wuƙa ma. Cikin tsoron kalaman Ami ta fashe da kuka. Ta nufo Amin za ta faɗa jikinta, ta yi saurin dakatar da ita ta hanyar cewa, a kul kika taɓa ni, tunda kin zama mai alƙawari ki saɓa, kin ga zama da ke ma haramun ne yanzu. Ami ta furta cikin ƙaraji kuma cikin gunjin kuka. Cikin dingishi ta matso zuwa gaban Amin ta sunkuya a hankali, ta sauke hannayenta saman kafafun Amin ta ce, na bari Amina, wallahi na bar sake ɓata miki rai, in dai akan auren nan ne zan yi biyayya, na ɗauki ƙaddara. Don Allah Amina, kada ki bishi da mamanki. To masha Allah, Allah ya jagora ya ba ku zuri'a ɗaya ba tare da daɗin haƙuri da juna. Ami ta farta hakan cikin murmushi Domin dama barazana take mata don ba ta tsoro. Motsa lips nata ta yi ta amsa da amin a ciki. Murmushi Ami ta kamo ta ta zaunar a gefenta, ta yi ƙasa da voice. "Mama na, na tabbata wata rana sai kin yi alfahari da auren nan. Sannan ki gode wa Allah da ya baki miji mai son ki da ƙauna na haƙiƙa. Roƙona shine don girman Allah ki bashi girmansa na mijinki. Komai yake so ki masa ba tare da ƙorafi ba. Dan Allah, dan Allah, Allah kaɗai ya san ladarki a gunsa. Kin dai ga yadda muke zaune da iyayenki cikin girmamawa da ganin mutuncin juna. To dan Allah, ba dan ni ba, ki koyi da hakan, kin ji?" Gyaɗa kai ta alamar amsawa. Haka Ami ce ta mata nasiha irin yadda zamantakewar aure yake, tare da sanar da ita ladar da duk mace mai biyayya aure take samu tun a duniya. In kuma ta je lahira, Allah ya mata kyautar aljannatul ma'awa. Sosai Amira nasihohin sun shige ta, amma haushin Asim ya ƙi gogewa a ranta. "Gulma ajali, kina son yaro na kina wani salo." Ami ta ce hakan a cikin raha. "Allah ni bana son sa." Ta furta hakan cikin shagwaɓa. "Mama na, ji tsoron Allah dai. Ba kya son shi amma kike kishin sa." "Wayyo Amina, ki daina faɗa da ƙarfi fa, kada ya ji ya rena man class." Dariya Ami ta sanya tana nuna ta da yatsa. "Mama na, kin dai yarda kenan kina kishin yaro na ko?" "No Ami, ni fa zuciyata ta gama son wani, balle har ta ɗebo min ka arere." Tana maganar ne cikin yamutse fuska. Rankwashi Ami ta sakar mata a kai, ta dafe kan cikin tura baki ta ce, "Amina, da zafi fa." "Oh sorry yar umma." Marmasawa ta tana mai kwanciya jikin Ami. Ta matse jiki tamkar mai jin sanyi. "Baki da lafiya mama na?" "Eh Ami, tunda na tashi nake jin zazzaɓi, amma na sha magani." "Ok, sannu." Ami ta ce tana mai taɓa neck nata. "Yauwa, na ma warke ai." "Good. Yanzu tashi ki hau upstairs ɗin da gudu ki dawo na gani." Da hanzari ta tashi zaune, idanu waje take duban Ami. "Oya, tashi ki hau na ce." "Ami, wallahi ba zan iya ba saboda na ji ciwo a duka legs nawa." Cikin cewa take magana. "Tashi haka nan ki hau, akwai abin da nake son ganewa ne." "Ami, ba zan iya gudu ba." "I, yi koma yaya ne." Ganin Ami ta matsa yasa ta tashi ta soma takawa cikin natsuwa. Sai dai duk yadda ta so sai ta tafiyar ta kasawa ta yi. Aha. Nan cikin ɗingishin kaɗan kaɗan ta haye upstairs ɗin. Kallon da Ami ke mata ne bayan ta gama hawa saman ya bata kunya. Ta yi saurin juya baya tare da shigewa room nata da sauri. Murmushi Ami ta tare da bin bayanta tana mai alfahari da ɗiyar nata. "Kwanta in duba ki." Ami ta ce da ita sai ta shiga ɗakin. Kawo da fuska ta cike da kunya ba tare da gardama ba ta kwanta tana mai tura face nata ƙasan filo. Dariya Ami take yi mata ƙasa-ƙasa ba tare da ta sani ba. "Tashi abinki mamana, na kammala. Amma dai Allah ya yi muku albarka." Kifewa da ciki ta ba tare da ta amsa ba. Zama Ami ta gefenta ta jiyo da ita ta ce mata, "Mamana, ashe kina da kunya haka, ban taɓa lura ba." Tura baki ta tana kare fuskarta. Kunnen ta Ami ta ja cike da jin daɗi ta ce, "Maboy ya mai." Cikin hanzari Amira ta rufe wa Ami baki ta hana ta ƙarasa zancen nata. Tana mai ɓoye fuskarta a jikin Ami. Shafo kanta Ami ta tana mai yaba wa kunyarta, lamarin da Amin bata yi zaton samun sa a gare ta ba. "Mu je bathroom ki ga yadda zaki yi wa wurin ya bar zafi kuma kumburin da ya saɓe." Tashi ta nufi toilet, Ami ta rufa mata baya. Ami sai da ta tabbatar da Amira ta shiga kicin don haɗa dinner sannan ta koma wurin Asim. Ta samu har lokacin yana barci. Shafa face nasa ta ta fito ta sauko downstairs cikin sanda ta fice. Jin tashin motar ta Amira kawai ta tsinkaya, aiko ta nufo ƙasa da sauri. Ko kafin ta fito tuni Ami ta fice gate. Tamkar za ta fashe da ihu ta juya ta ci gaba da aikinta. Tana dab da kammala girkin ta jiyo sallamar yaya Abdul a falon ƙasa. Tana fitowa shi ma Asim na fitowa. Kallon kallo suka yi, ta saki dariya. Idanunta na kan goshinsa. Shafo wurin ya murmusa ba tare da ya ce da ita komi ba. Ya wuce zuwa wurin Abdul. Tabe baki ta yi don bata so ganin haka ba. Maimakon ya ji haushin dariyar da ta yi masa, amma sai ya kama murmushi. Ta ja tsaki tare da komawa bakin aikinta. Ta ma fasa sauka su gaisa da Abdul ɗin. Saƙon magani Abdul ya kawo masa wanda Ami ta bashi. Tare suka hayo sama, Abdul ya zauna a falon yayin da Asim ya wuce room nasa don watsa ruwa da kuma rama sallolin da suka kubce masa. Ko da ya fito tare da Abdul ya same ta suna fira. Yana shan farfesun ganda don mutumin sani.
Zama Asimi a gefenta za ta tashi ya ɗora hannunsa saman lam nata. Ya ɗan yi sama da hannun. Ya mintsine ta, komawa ta ta zauna babu shiri tana hararsa ta gefen ido. Ba tare da ya kalli yanayinta ba ya ce da Abdul, "Ɗan Yarbawa, ya dai? Abin ba ko tayi ne?" Goge bakinsa ya da tishu sannan ya amsa, "Ai yaya, ka fi kowa sanin waye Abdul Alim akan san ganda, musamman irin wannan na bindin saniya." Dariya da bata shirya ma yi ba Amira ta sanya. Yayin da Asim murmusawa yana mai latsa lab nata da yatsarsa. Ture hannunsa ta domin jin wani abu da ya tsirga mata har cikin ɓargo. Zamewa ya sauke kansa saman shalda nata. Yana ci gaba da firarsa da Abdul hankali kwance. To masu saurare, a nan za mu.